Malam, muna hira da wani ɗan uwana, sai muka koma hirar addini, sai ya ce mini da a baka annabi da a baka aljanna, wanne ka fi so? Sai na ce aljanna nake so, domin ina jin wa'azi, ban taɓa ji an ce in ka yi aiki mai kyau annabi za a baka ba, sai dai aljanna. To malam, faɗan hakan da na yi, na yi laifi?
Cewa da a baka annabi, kaga idan yana nufin a baka manzon Allah ne, da a baka manzon Allah da a baka aljanna, to ya za a baka manzon Allah?
Eh. Eh. Haka. Eh. Haka dai.
Sai dai ya zama kana tare da manzon Allah a aljanna.
Haka dai.
To manzon Allah kuma dama automatically dan aljanna ne.
Sosai.
Sannan idan ana ce a baka annabta da a baka aljanna, wanne kafi so?
Mm. Haka.
Sai aka ce babu wani annabi da ba dan aljanna ba ai. Sai dai ba da annabta shi ya ƙare, bayan da za a baka ka zama annabi.
Sosai. Mm. Mm.
Sai dai aljanna kuma ana nan ana ba da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi shine annabin ƙarshe, dole annabi kuma dan aljanna ne.
Haka. Haka.
So saboda haka bayanin da yayi na cewa babu wani aikin da mutum zai yi a ce a bashi annabi, yana nufin annabta, wannan maganan gaskiya ne.
Haka.
Don annubuwatu laysan muktasaba, annabta ba abun nema ba ne, ba za ka wani aiki ka ce don ka zama annabi ba, sai dai ana neman walittaka ta hanyar aiki.
Mm. Mm. Haka.
Amma idan aka ce da a baka aljanna da a baka annabi, ana nufin ka kasance tare da annabi ranar alkiyama, wanne za ka zaɓa?
Haka.
To ai kowanne ka samu ɗaya ne.
Sosai.
In ka shiga aljanna kana tare da manzo Allah, kana tare da manzo Allah zaka shiga me?
Yauwa.
Zaka shiga aljanna.
Aljanna.
Sannan kuma akwai ayyukan da in kai dai zama kana tare da annabi, in tare da annabi ne.
Haka dai. Eh.
Saboda manzo Allah sama ce almar'u ma man ahabba yawmal qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama.
Sosai.
In ka so manzo Allah sama zai zama kana tare da shi.
Mm. Haka.
In kana masa salati zai zama kana tare da shi.
Haka.
Shi yasa mar Abu Sa'id al-Khudri yake cewa ban taba jin wata kalma da na yi farin ciki ta ba, ko muka yi farin ciki da ita ba bayan kasancewar musulmi, kamar da manzo Allah ya ce almar'u ma man ahabba yawmal qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ranar kiyama.
Mm. Mm. Mm.
Sai ce fa wallahi inni la uhibbu Allah wa rasulahu wa Aba Bakar wa Umar wa arju an akuna ma'ahum, ko wa arju an ub'asa ma'ahum wa illam a'mal bi amali.
Mm.
Yace wallahi ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son Abubakar, ina son Umar, kuma ina fatan a tashe ni da su ko da ban yi aiki irin nasu ba. Ya zama ya tashi da manzon Allah da Abubakar da Umar ko da bai aiki irin nasu ba.
Allah. Eh. Haka.
To kaga a sai akwai ayyukan da zaka yi zama kana tare da bayin Allah.
Haka.
Kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa ai wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Na'am.
Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ranar kiyama za a tashe shi da waɗanda Allah ya wa ni'ima daga annabawa da siddiƙai da shahidai da bayin Allah na gari. A sai Allah zai tashe ka da su gaba ɗaya.
Na'am. Haka dai.
To saboda haka kasancewanka mumini bawan Allah, wannan zai zama ka tashi da bayin Allah ranar alkiyama.
Haka dai.
Amma maganan cewa a baka annabi ana nufin annabta, wannan kan an rufe shi ai.
Mm.
Ba wani aikin da za ka yi kuma a yau ka zama annabi, annabta ta ƙare.
Mm. Haka.
Amma ayyukan aljanna da za a yi kai aiki a baka aljanna, wannan yana nan.
Haka.
Sai dai idan an yi wa mutum wannan tambayan, da a baka annabi da a baka aljanna, wanne ka fito?
Mm.
Sai ka ce me kake nufi?
Mm.
Ka tambaye shi.
Haka dai.
In ya ce a ka zama annabi, ya ce to ai an gama magana annabta, ka riga an gama barawa.
Mm. Haka.
Saboda haka kuma duk wani annabi dan aljanna ne.
Haka dai.
Saboda haka kenan inda a ce ba a daina ba da annabta ba, zan zaɓi in zama annabi, don in na zama annabi na zama dan aljanna.
Mm. Mm.
Amma zai yiwa ka zama dan aljanna kuma kai ba annabi ba ne. In wata ma'anar yake so sai ka ba shi amsa gwargwadon ma'anarsa.
Haka dai. Na'am.
Don wannan tambaya ɗin kamar ma da bai kamata ma a yi ta ba yanzu kwata-kwata.
Haka. Haka.
Kawai mutum ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tashe shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama ɗan aljanna, ya samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya gama.
Haka dai. Haka. Mm. Haka dai.
Na'am.